Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Abdulmalik Abdulmajid. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka yaye a wannan rana mai albarka, wadda wannan makaranta mai albarka ta Africa Academy ta yaye yau. Ni ɗalibinta ne daga Katsina State. To yau Allah ya kawo ni wannan rana mai albarka wadda ba za mu taɓa mantawa da ita ba a wannan tarihi. Ba za mu manta ba da ita kwata-kwata har ƙarshen rayuwarmu. Yau sannan muna ƙara jan hankali, ni kaina ina ƙara jan hankali ga ɗalibai waɗanda ba su cikin wannan tsarin, sabbin ɗalibai waɗanda ba su ba, da su zo su jona domin samun ilimi mai albarka. Haƙiƙa gaskiya an gyara mamu ibada da kuma sauran kurakuren da muke yi ga ibada. Haƙiƙa Allah saka ma wannan Africa Academy Hausa, Allah saka mata da alkhairi, Allah ya ɗaukaka ta, Allah. Yauwa, kafin in fara wannan program ɗin, to gaskiya na tsinci kaina a wannan, na ga tallai a Facebook. To shine na yi joining, na yi registration, na ci gaba da karatu na har yau Allah ya kawo ƙarshen na gama wannan makaranta mai albarka. A gaskiya ba zan ce na fuskanci ƙalubale ba, amma dai an fuskance shi sabida ni gaskiya, sabida ni mutum ne mai buƙata ta musamman. Sabida wata sa'i ƙalubalen da fuskanta shine kawai na data. Sabida wata sa'i in ba kuɗi jikina, dole mamanmu dai ita za ta taimaka mana. Yauwa, ta ga dai wannan karatun tana bibiyar shi cikin lokaci, duk lokaci, duk lokaci suna tambaya za su ce, "Ya makarantar nan, a dai dage." Na ce, "In sha Allahu, sai inda ƙarfina ya ƙare akan wannan karatu." To kuma yau gashi cikin farin ciki Allah ya nuna man ƙarshen shi, zan koma musu kuma da certificate na Africa Academy Diploma. A nasarar da na samu, wannan nasarar da na samu ita ce nasarar da Allah dai ya cika min burina da na kammala wannan karatu a cikin shi, cikin ikon Allah. Eh, gaskiya musamman mutane masu buƙata ta musamman, gaskiya ana so da dama ana barin su baya wurin yin karatu. Mutum in Allah ya shi da wata lalura, to wannan mutane sai su ta ɗora shi akan kawai, kawai ya tahi, kawai ya kama bara, kawai. To ni gaskiya bani cikin ɗaya daga cikin irin waɗannan mutanen. Domin Allah tun da na tashi ni burina kawai dai ni karatu nake so. Yauwa, kawai ya za a yi karatu kawai ni dama shi na sa, kuma iyayena na sun bani ƙwarin gwiwa sosai wurin ci gaba da karatuna, suna kula da ni sosai, da 'yan uwana dukansu suna bani gudunmawa sosai, da mutane mabambanta waɗanda ma ban san su ba suna taimako na. Alhamdulillah, na gode ma Allah, na gode. Eh, ina sha'awar ci gaba da karatu in sha Allah. Kalma ta ƙarshe, zan yi godiya ga wannan makaranta mai albarka. Allah ya ƙara ɗaukaka ta, Allah sa ta tafi haka. Masha Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.